Raddi buƙata ce take sa a yi raddi in wani ya zo ya taɓa addini. Satin da ya wuce na yi raddi akwai wani malami da ya ce da ya ja wannan hadisin na cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad cewa Abdullahi dan Amr dan As yana rubuta duk abin da annabi yake faɗa. Qurayshawa suka ce masa, ya kake rubuta duk abin da yake faɗa? Sai manzo Allah sallama ya ce mai, uktub fa innahu la yakhruju minhu illa al-haq. Yace rubuta, yadda sha'anin yake, ni baki na ba abin da ke fita sai gaskiya. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce ba mai wannan isma sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sauran annabawa. Me yasa suke da wannan isma? Saboda su manzanni ne daga gurin Allah zuwa gare mu, da haka dole a ba wannan risalar kariya. Shi yasa ba abin da ke fita daga bakin annabi sai gaskiya. Amma bayan annabi kowaye zai iya faɗar magana gaskiya, zai iya faɗar wacce ba ta gaskiya ba. Shi yasa Imam Malik da ya je kabarin Annabi sallama sai ya ce masa, ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wani mutum da ka sani a cikin maganarsa akwai ta karɓa, akwai kuma wacce ba ta karɓa ba, sai dai ma'aboci wannan kabarin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan har da sahabbai za su iya faɗar da maganar da ba gaskiya ba ce, za kuma su faɗar gaskiya. Wata gaskiyar zaka wata abin da ba gaskiya ba za ka faɗe shi ne a kuskure, ba ka san cewa ba gaskiya ba ne. Wani kuma kila ka san ba gaskiya ba ne kuma ka faɗa. Muna gane ha? In mutum ya irin wannan maganar ba buƙatar sai an tambaye shi me kake nufi, a'a za a ja hankalinsa a ce gyara, saboda ba kai wannan kimar ba. Kai kuma a cikin imaninka sai ka karɓa ka ce eh bai kamata in faɗi kaza ba. To amma wani idan ya yi abu ba daidai ba, in ka mayar masa a cikin ruwan sanyi don ya gyara, wai sai tambaye ka me isa baka tambaye shi ba, ka ya gaya ma me yake nufi. To kai duk wanda kake wa raddi tambaye su kake me suke nufi kafin kai musu raddi? Kama ba tambaye su kake ba. Ko kai in ka ga damar yi mutum raddi kawai za ka mai ba tare da ka tambaye shi ba, shi kuma in zai ma dole sai ya tambaye ka me kake nufi. Waye faɗi wannan dokar, a ina take? To wannan maganar ne sati mai zuwa waɗansu sai suke cewa ai je wannan malamin yayi huɗu ba wai da ni yake, sai a sa hoto na, sai a sa hoton ni ba da ni yake ba, ban taɓa ji da ni yake ba. Dalili shine a ciki akwai magana guda biyu wanda ya ce sun yi da wasu, to ni bai yi da ni ba. Na farko dai kafin ya yi jawabinsa ni ba mai sati 3 ba mai waya da shi daga ranar zuwa sati 3 ba, mun fi wata 7 zuwa shekara ba mai waya da shi ba, kaga ba ni ba ne. Na biyu shine a cikin naji ya ce wanda ya yi wannan maganar wata ran ya yi magana akan kashi ya fi maulidi, amma sun yi waya ko ya kira shi a waya ya ce mai wai sa shi aka yi. Lala ni na yi kama da wanda za a sani magana? Ni fa na farko barin gaya ma, a tsangaya cikin gardawa na taso, ka san gardi bai da tsoro. Ɗaya kenan. Da haka ni karatun Ƙur'ani ne kuma a cikin garada. Na ci gajala, na yi rubutun sha. Muna gane ha? Na ci gajala, na yi rubutun sha, na kwana akan kirgi, na yi kwarkwata. Ina da abokan karatu na da muka yi musaffa, na yi tahajjudi a masallatai daban-daban. Kaga ba tsoro a tare da ni. Sannan karatun boko ne law na karanta. Ka taɓa wani lauya mai tsoro? Lauya sai ya tinkari gwamna, ya tinkari shugaban ƙasa. Kuma ni a hankali na ba wanda ya sai sa ni magana. Kuma ni ba na faɗan magana na janye, ba na yi. Sai dai idan kuskure ce aka ganar da ni kuskure na zan karɓa. Amma dai ba wani magana da zan yi wai don tsoron wani. Da a ce shugabanni wani sa'in da muke magana da su za su fito su faɗa abin da muka gaya musu gaba da gaba, ai ba ma gaya musu in ba gaba da gaba ba. Mun taɓa sa waɗansu shugabanni na gaya musu gaskiya, waɗanda muka shiga gurin suka fito suka ce kai maganar da ka faɗa ba za mu iya faɗa ba. Na ce to ya mun samu damar mu gaya musu ba za mu gaya musu ba. Da haka in dai ni ne ba a yi haka da ni ba.
Ba haka ne ni ba. Ba yadda za a yi ni na faɗi aƙida ta ce, har yanzu fahimta ta ce, ni ban gamsu cewa malami mai da'awa da kake so a fahimce ka, ka zo waɗansu mutane suna maulidi ka ce musu wai kashi ya fi maulidi, ba za su fahimce ka ba. Kai abin da kake nufi daban, su abin da za su fahimta daban. Kai abin da kake nufi shine ƙilin an zo littafan fiqh, hatta yadda ake tsuguno a ban ɗaki an yi bayani. Shi ko maulidi ba littafin da aka je da aka yi bayaninsa. Kai wannan fuska kake kalla, su kuma a'a, za su kalli maulidin nan akwai karatun Qur'ani, akwai karatun hadisi, akwai tarihin annabi, kuma duk wannan ka tattara suka ce kashi ya fi su, wanda kai kuma ba wannan kake nufi ba. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fadarhum yakhudu wa yal'abu. Allah ya ce ka ƙyale su, su waɗannan kafiran, yakhudu, su kutsa cikin ƙaryarsu, wa yal'abu, su yi wasanninsu, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Suna cikin yin wannan har sai sun haɗu da ranarsu da aka yi musu alƙawari, ce ranar tashin alkiyama. Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ranar da za su fito daga cikin kaburburansu sira'an, suna masu gaggawa, ka annahum ila nusubin yufidun, kai ka ce suna gaggawa ne irin gaggawar da suke in za su tafi gurin gumakansu, yadda suke fitowa zuwa gurin gumakansu. Allah ya ce a wannan rana khashi'atan absaruhum, idanunsu sun kaskanta, tarhaquhum dhilla, wulakanci ya lulluɓe su. Dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, wannan ita ce ranar da suka kasance ana musu alƙawarinta. To wannan Allah yana bayanin makoma kafirai ne. Ma'ana fadarhum, kabasu ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yakhudu wa yal'abu, su kutsa su wasanni, fi takdhibihim wa kufrihim wa inadihim, cikin ƙaryatawar da suke maka da kuma kafirincinsu da kuma tsaurin kansu su ta yi, saboda kafirai suna da tsaurin kai. Yan sai su ce da annabi sallallahu alaihi maƙaryaci, wanda ya fi kowa gaskiya. Wa qala al-kafiruna hada sahirun kadhab. Suka ce wannan fa manzon da kuke gani matsafi ne ko mai yawan ƙarya ne, kadhab ala wazni fa'al. Manzala suka gaya wannan. Da Allah wannan ba 'yan taurin kai ba ne, wanda ya fi kowa gaskiya sallallahu bai taɓa ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yi ba, ko a yarinta ko kafin annabta ko bayan annabta bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Halittar da Allah maɗaukin sarki bai taɓa yin irin ta ba, ba ɗan adam da aka halitta da ya kai dab da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Muna gane ha? Shi sa Allah ce ka bar su, saboda in an ƙaryata shi baya jin daɗi. Allah lallashin sa yake in an ƙaryata shi, sai qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun wa laqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Haka Allah maɗauki sarki ce mun sani yana damun ka abin da suke gaya ma, ka sani ba fa ƙaryata ka suke ba, kawai suna cewa maƙaryaci ne amma sun san ƙarya suke, kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Kaddara ma ƙaryata ka suke, ai walaqad kudibat rusulun min qabli, an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai, amma fa sabaru ala ma kudibu, suke haƙuri akan ƙaryata su ɗin da aka yi, wa udu, aka cutar da su, hatta atakum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah, babu Canji ga hanyar, ga kalmar Allah. Hanyar Allah ba canji, duk wanda ya biyo ta sai ya gamu da matsala. Ai ma kaza a nan, ai ma kaza, wani ya zage ka, ya ci mutuncin ka, wani ya ma kaza, wani ya ma kaza. Makiya gaskiya ba za su baka ba. Sai ya ce wal qad ja'aka min naba'il mursalin. Ai labarin manzanni ya zo ma, ya kaga sun yi. To kai ma haka za ka yi. Wa in yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qablik. In sun ƙaryata ka, an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai. Shi yasa Allah kullum yake ba shi haƙuri, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahu. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Shine fadarhum, kabasu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yakhudu wa yal'abu, su kutsa a cikin ƙarerayin su, si wasanni da addini, si kafirci, si tsaurin kai, hatta yulaqu yawmakum alladhi yu'adun, har sai sun gamu da ranar da aka yi musu alƙawari. Daga ranar za su gane kuskuren abin da suka yi, kuma za su ɗanɗani sakamakon su. Sai Allah ya gaya mana yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ranar da za su fito. Ta rana, wace rana ce aka yi musu alƙawari? Sai Allah ya ce ranar da za su fito daga cikin al-ajdath, da ya kaburburan su, sira'an, da gaggawa. Muna gane ha? Ka annahum ila nusubin yufidun. Nan gurin akwai ƙira'a guda biyu. Akwai ka annahum ila nasbin, ƙira'an Ibn Amir da Hafs. Ka annahum ila nasbin, in an fassara shi da nasbin shine al'alamu warraya, shine tuta. Kamar an kafa musu ga tuta su nan, nan ake so su zaga sun fito da gaggawa, kowa yana so ya zo ya shiga layi. Muna gane ha? Misali mutanen da suke da wata alama, ga yanzu misali da aka zo aka ce an sa wata tuta a nan za a yi rabon kuɗi, ya za ga mutane sun taho? To inda mutanen za su taho da gudu suna son gurin wannan tutar, su ma kamar haka suke. Shine ka annahum ila nasbin yufidun. Qira'at jumhur kuma shine ila nusubin, nunin a mata damma, sadun a mai damma. An-nusubu shine al-asnamu, gumaka. Wa ma dubiha ala nusubi, da abin da ake yanka gumaka. Da haka an-nusubu bi dammin nun wasad ma'an yana nufin a gumaka. To za ga mutane sun fito za su tafi gurin abin bauta, za ga suna tahowa da mai da sauri da gudu. To ga sunan sun fito da gaggawa, kai ka ce sun tafi gurin gumakansu ne da suke bautatawa. Shine ka annahum ila nusbin yufidun. Shi sa malam ya ce ka annahum fi isra'ihim ila mawqifin kama kanu fi dunya yuharwiluna ila nusbi idza ayanuhu yufiduna. Ma'ana kamar yadda suke a duniya in sun hango abun bautar su na gumaka suke gaggawa zuwa gare su, to haka a wannan ranar za su a ranar alkiyama. To haka za a fitar da su. Kaga zancen ba a yi da alkiyama ba, ai za ta zo. Haka za a taso a ranar alkiyama, rana mai tashin hankali. Wannan ranar da kake ganin ana zafi ta hana ka sakewa, mil 1 za a dare ta. Shi kansa wanda ya ruwayar hadisin bai sani ba mil na tafiya ake ko kuma mil na mishi na cikin kwalli da ake sa kwalli da shi. Mu ma bar shi cewa na tafiya ake nufi. Tsakanin kafa da wannan ranar, kamar yadda wani hadisi na Abu Dawud ya faɗa, duk da wasu na ganin kamar da'ifi ne, shine tafiyar shekara 500 ce, amma ji zafin da take ma tafiyar shekara 500. Dan Allah, a minti nawa za ka yi tafiyar mil ɗaya? Mil ɗaya a minti nawa za ka yi? Ya wuce minti 5 ko 10? To amma wannan tafiyar shekara 500 ce, kalle da ke jin rana. Shi sa waɗansu kansu ma zai ringa tafarfasa. Mutum ya gumi gwargwadon aikinsa, wani iya idansa, wani iya gwiwa, wani iya ciki, wani ga mala'iku ba dama ka gudu. In an yanke ma hukunci kuma sunansa final judgment, shine judgment na ƙarshe. In an ce kai ɗan wuta ne tutur, kai ɗan wuta ne. In an ce kai ɗan aljanna ne tutur, kai ɗan aljanna ne. Ranar da za a ba wuta mutane, a ba su, a ba su, a ce da ita halim talat, ke kin cika ne? Da ce halmin mazid, ya Allah akwai ƙari ne? Wannan rana tana zuwa. Mafita kamar yadda na faɗa shine imani da aiki na gari.
Shi ne kaɗai mafita, imani da aiki na gari. Kuma wallahi sai mun gyara alaƙanmu da Allah. Duk abin da za ka yi, niyyarka ta zama mai kyau. In niyyarka ta zama mai kyau, ɗan aiki ƙanƙane sai ya amfane ka. Abdullahi ibn Mubarak haka ya faɗa, ya ce rubba amalin kabirin tusaggiruhu niyya. Za ga wani aiki mai yawa, amma niyyar da ta sa aka yi sai ga ya watsi. Wa rubba amalin sagirin tukabbiruhu niyya. Sai ga wani aiki ɗan ƙanƙane, amma niyyar da aka yi amfani da sai ta mai da shi gwaggwaban aiki. Shi Allah abin da yake so ka yi dan shi. Idan a niyyarka, kamar yadda yake cin hadisin Muslim, ka haɗa neman lada a gurin Allah da son burge wani, to Allah zai bawa wannan wanda kake son burgewa, shi baya so. In ka je alkiyama ka nemi sakamakon ka a gurin wannan. Ba wanda zai ma sakayya. Akwai abubuwa da yawa da muke damu ɓata rayuwarmu akai, ba wanda zai iya ma. Babu. Waye zai iya ma arziki? Babu shi sai dai Allah. Waye zai iya talauta ka? Babu shi sai Allah. Amma mun zo ba abin da muke so sai duniya. Komai namu shaidan ya shigo ya lalata mana shi. Yanzu dan Allah, yanzu abin da shugabanni suke yi na halin da talaka suke ciki daidai ne? Mutum in dai shi ya samu, ku ku zama talaka. Wallahi har shugaban ƙasa, wallahi na rantse, da yana cikin talakawan da za su sha wahala, in ya ɗauki matakin da ya ɗauka, in dai yana ciki, wallahi ba zai ɗauka ba. In ya san zurriyarsa tana ciki, wallahi ba zai ɗauki wannan matakin ba. ‘Yan majalisunmu na tarayya da sanadin, in sun san suna cikin wannan matsalar, ba za su bari a zo nan gurin ba. Balle waɗanda ni a wurina suka fi kowa cutar su ne gwamnoni, da yawansu, ban ce duka ba, da yawa. Ba a Najeriya ba wanda ya fi cutar mu irin gwamnoni. Yanzu bari muku misali. Su in dai ba samun su za su rasa ba, to ba ruwansu da abu. Misali, yanzu da aka cire subsidy, ina gwamnoni sun haɗu sun ce su ba su yadda a cire ba, talakawan su za su sha wahala? Lala kun ji inda suka yi wannan? Da aka cire subsidy aka ninka musu kuɗinsu da suke samu, kun ga sun ninka wa talakawa abubuwan alkhairin da talaka za su samu sauƙi? Gwamnoni nawa ne aka ba su palliative na shinkafa, mota 90, mota kaza, mota kaza, sun ba wa talakawa? Sai dai ka ji an kama a can gurin, an kama a can gurin. Ko sati ran Talatan nan sai da aka kama wata, ina jin tirela wajen 20 da wani abu. Kuma daga baya aka zo aka bayar da uzurin da ba shi ba ne, ba mu gamsu ba. Amma tirela ta kai 20, a jikinta ga nan an rubuta Ramadan Karim. To ina tausayi anan? Halin da wannan talakan suke ciki, wallahi dan baka kusa da su ne. Wani wallahi abinci ya zama mai bala'i da tashin hankali. Kai, ina tabbatar ma a cikin talaka akwai wanda yake son ya je mutu kawai. Shi Allah ba zai iya kashe kansa bane, amma da Allah zai ɗauransa shi ya kai yake so, saboda zaluncin shugabanni. Kuma wannan zaluncin fa, kar ku ɗauka wai yanzu aka yi shi. Wallahi tun kafin zuwan 1999 ake yi shi. A saci dukiyar mutane, a lalata ƙasa, a yi kaza. To ina tsoron Allah? Ina tsoron wannan ranar da muka yi karatu a kanta? Ina yake? Da haka abin da muke gaya musu dai shine, kullu nafsin da'iqatul maut. Duk wani ɗan adam zai tantani mutuwa. Da shugabannin ƙasa, da shugabannin jiha, da shugabannin local government, kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Kuma in ka mutu ka je gurin Allah, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In kai mai kyau, ko daidai ƙwayar zarra ne, za a gan shi. Hakan kai mara kyau, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Sai ce wa yuhaddirukum Allahu nafsa. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata muhdara, a halarci a ranar alkiyama. Amma wa ma amilat min su'in, abin da ta yi na mummunan aiki, to tana son law anna bainaha Wa bainahu amadan ba'ida. A ce an musu nisa mai yawa. Allah ya ce ina gargaɗin ku da kaina. Wallahi sai Allah ya hisabi, kuma talakawan nan Allah ba zai yafe ba. Kuma ni shawara ta da talakawa shine duk wanda kuke ganin ya takura muku, ku mai addu'a Allah ya sa ya mutu don ku ku huta. Ya halatta. Duk wanda ya takura muku ya sa ku a bala'i, ku mai mummunar addu'a, ku mai addu'ar Allah ya ɗauke shi don mutane su huta. Wannan babu wani laifi a ciki. Wata rana Abdullahi, kamar yadda cikin Siyaru A'lamin Nubala, Abdullahi ibn Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir, wani abu ya haɗa su da wani, kawai sai wa Abdullahi, sai wa Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir ƙarya, ma'ana ya faɗi magana ce nan take mai addu'a, ya ce Allah in dai ƙarya yake kamar maganinsa. Da ƙarshe mutumin mutuwa ya zalunta sa aka yi. Ai la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Da haka kuma kun saki Allah ne ku talakawa, ku koma zuwa ga Allah da gaske, ku ringa tashi cikin dare, duk wanda ku gane da shi ake zalunta ku, kuma mummuna addu'a. Wallahi wallahi in kuka sa mutum a gaba kuna mai addu'a, wallahi sai ta kama shi. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Allah rantsuwa yake ya ce wallahi sai na taimake shi. Wannan wani irin rashin mutunci ne, ku ringa sa mutane a cikin musiba da bala'i. Yanzu ma wannan reform tax, abin nan reform, abu ɗaya ne yasa ba zan yi magana ba. An tutturo mun tun har daga wajen wajaje guda huɗu. To yau da daddare shi zan karanta, saboda ni ba zan zo ne magana da kawai magana titi ba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. A sai na karanta na gani. In akwai abin da ban gane ba, sai na samu wanda yake da ilimin na tambaye shi ya mun bayani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To daga nan zan zo ne magana, amma tabbas sai na yi magana. Kuma duk wanda yake da hannu a ciki, in akwai cutuwa, Allah sai mun lissafa sunan shi dan talaka su san shi su gane shi. Amma kuma talakawan ku koma ga Allah, mu daina duk wani laifi da muka sani. Shi Allah ba za ka zama nasa ba sai da yi mai da'a. Shi Allah ba ɗan adam ba ne da za ka bashi wani abu ka ce wai gashi nan Allah ya so. Allah ba ruwansa. Ka'idar Allah shine wanda ya bi Allah kawai shine na Allah. Ka dubi ɗan gidan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu sai dai shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, sai ce falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashab as-safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Sai dai shekara 950 yana wa'azi. Malaman tafsiri suka ce wannan shekarun wa'azi ne ba na rayuwarsa ba. Amma ɗansa ya zo ya zona da kafirai, har aka zo aka ce Annabi Nuhu ya baggare. Da aka zo ana mai izgilanci har da ɗansa yana cewa in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Amma tare da wannan da komai ya haɗu ruwan zai zo, Annabi Nuhu bai ƙyale ɗansa ba, sai dai ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ɗana, zo kawo wannan jirgin nan, kar ka zama daga cikin kafirai. Yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace zan buya a bayan wancan dutsen, zai kare ni daga wannan ruwan da zai. Yace la asma al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Shikenan aka halakar da shi. Saboda me? Ka'idar musulunci, kai ne za ka yi wa kanka abu, kai imani, kai aiki na gari, sannan zai amfane ka. Amma dan ba kai imani ba, in ba kai imani ba, ko babanka annabi ne, sai ka shiga wuta. Shi yasa manzon sallama ya ce da Aisha an qidi nafsaki minan nar, an Fatima ya ce da Fatima an qidi nafsaki minan nar fa inni lan ughni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah. Ki tseratar da kanki daga wuta ta hanyar imani da aiki na gari, ranar alkiyama ba abin da zan yi miki. Haka Annabi sallallahu ya faɗa. Ka san ku ba wanda ya kai ai Fatima gata a ranar alkiyama, in dai gatan uba ne ta fi kowa. Amma mahaifin ya gaya mata wannan. Kalle yadda mutum yake son matarsa. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu duka yan wuta ne saboda ba su bi Allah ba. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa kanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah da kansa ma ya ce annabawan ba su amfana musu komai ba, ma'ana ba za su amfana musu komai a ranar alkiyama tunda ba su imani ba. Kalla Annabi Ibrahim da mahaifinsa.
Kalla Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Ka karanta doguwar kissa da ke cikin Suratu Safat, tun daga wajen wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ka ga yadda aka yi. Ka karanta Suratul Anbiya, ka karanta Suratu Maryam, ka karanta Suratul Shu'ara, ka ga gwagwarmayar Annabi Ibrahim da mutanensa da mahaifansa da sauransu. Amma mahaifin yana ina? Gashi ya haifi ɗan da yake zama Khalilur Rahman. Amma kalli Asiya matar Fir'auna. Duk Ƙur'ani ga aran muminan ba wanda ya faɗa wa annabinsa magana ko ya gaya ubangijinsa magana ɗaya bayan ɗaya irin Fir'auna. Ya ce ana rabbukum al'ala, ba dai kuna cewa Allah shi halice ku ba, to ni ma ana rabbukum al'ala, ni ne sama da shi. Haka Fir'auna ya ce al'a'la, haka ya faɗa. In ma kun yadda Allah mahalicci ne, to ni ne a'la, ana rabbukum al'a'la, in ji Fir'auna. Kai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya Hamanu ibn Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa tali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadiba. A gina mai tsali ya je gurin Allah Annabi Musa ya gano shi. Ya kalla Annabi Musa ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya mai gori, ya tuna mai laifinsa, ya ce mai butulu. Ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Ya wulaƙanta shi, ya ci mutuncinsa. Wata ran ka samu lokaci ka karanta kissar a cikin Suratul Shu'ara da wani guri da garda suke cewa qala tara, kaga yadda zai faɗa, annan Musa ya faɗa, annan Musa ya faɗa, ya faɗa, haka ya ringa yi. Amma matar take tana da imani. Fir'auna na azabtar da ita, ta yi addu'a, ta ce rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Malaman tafsiri suka ce bata mutu ba sai ta ga gidan da aka gina mata a aljanna. Saboda imani ne da aiki na gari. Kar mu yadda mu yi wasa da imani mu, kar yadda mu yi wasa da ta kowace hanya shedan zai shigo ma. Kai shedan fa, kamar yadda mai Talbis Iblis ya faɗa, shedan fa in ya rasa yadda zai batar da kai sai ya rage ma ibada. Kana yin sallar wal haraka huɗu sai ci haba, ai an daɗe ana yi, yau ko biyu ma kai mana. To shi ya ci riba tun da ya rage ma biyu, wata ran ya san zai raba ka da biyun. Shi sa za ga shi shaidan bai ƙyale masu kuɗi ba, bai ƙyale masu mulki ba, bai ƙyale malamai ba, bai ƙyale talakawa ba, bai ƙyale almajirai ba. Shi sa za ga wani wa'azi yake, amma shi zunubinsa da batansa da asararsa yana cikin wa'azinsa. Zai yi ba dan Allah ba, zai yi dan neman kuɗi, zai yi dan ya ci mutuncin wani, zai yi dan kaza, zai yi dan kaza, ba zai yi dan Allah ba. To shi kuma a nan halakarsa ta shigo. Wannan kuma kowa yana ciki hanni, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi domin shi. Karka cire kowane irin malami a ciki. Malamin da kaɗai zai fita shine wanda yake yin al'amarinsa dan Allah. Wanda yake yi dan Allah wannan ya kuɓuta. Wanda yake yi dan a ce ya iya kaza, ai shine mai kaza, shine mai kaza, ya zo ya tsarkake kansa, ya zo ya ce kaza, kowaye yake yin wannan wallahi yana cikin asara. Wanda kaɗai yake cikin riba shine wanda duk abin da yake neman yardar Allah a ciki. Kuma komai na rayuwarka da haka mu ji tsoron Allah. Mun zo ƙarshen wannan sura a yau. Na ja maganar dama saboda na ga mun zo ƙarshen sura, in sati mai zuwa sai mu shiga cikin Suratu Nuh. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu.